Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka tare da fatan alheri ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. A yayin da ake dab da rantsar da sabuwar gwamnati a Najeriya, dambarwar zaɓen shugabannin majalisar dokokin ƙasar da za a gudanar a watan Yuni na daga cikin batutuwan da ke ɗaukar hankalin 'yan ƙasar. Lura da cewa majalisar ta 10 da za ta fara aiki a watan goben na tattare da waɗansu abubuwa da suka bambanta da na baya. Shirin namu na wannan lokaci ya mayar da hankali kan dambarwar shugabancin majalisar da ke tafe. A karan farko kenan a Majalisar Dokokin Najeriya da 'yan jam'iyyun adawa suka zarce yawan 'yan jam'iyya mai mulki. Balarabe Alkasim shine wakilinmu a Majalisar Dokoki ta ƙasa, ya yi mana matashiya kan halin da ake ciki kan zaɓen shugabannin majalisar.
To, kamar yadda yake a tsare dama, bayan an rantsar da shugaban ƙasa a cikin watan Yuni ake kaddamar da ita majalisa, kuma a lokacin suke zaɓen shugabanninsu. Wa kamar sati 2 ne bayan rantsar da shugaban ƙasa, su kuma sai a kaddamar da su, sannan sai su zaɓi a shugabanninsu a take. Maganar a shugabancin majalisar tarayya ta Najeriya ɓangaren majalisar wakilai ya zo da salo irin na wanda aka samu a shekarar 2015. Kuma abin da yake faruwa shine ita jam'iyya ta fidda ɗan takararta na wato kakakin majalisa da kuma mataimakinsa, inda ta ba shiyar arewa maso yamma ɗan takarar ita kakakin majalisa, sannan aka ba wanda yake daga kudu maso gabas, wato Benjamin Kalu, wanda a yanzu shine mai magana da yawun majalisa, aka ba shi mataimakin kakakin majalisa. Kuma abin da yasa na ce ta ɗauki salo irin na shekarar 2005, a zango na farko na mulkin shi shugaba Buhari, lokacin da aka yi ƙoƙarin zaɓen shugabannin majalisa, an sami matsala inda ita jam'iyya a lokacin ta goyi bayan a kakakin majalisa na yanzu, wato Femi Gbajabiamila, su kuma su Yakubu Dogara suka sami tallafawa ta jam'iyyun adawa, inda shi Dogara ya zama kakakin majalisa maimakon a shi Femi Gbajabiamila, wanda shi ne ɗan takarar jam'iyya a wannan lokacin. To, salon da aka ɗauka yanzu kenan, domin ita jam'iyya ta fi da 'yan takaranta, amma sauran 'yan takara, musamman wani group da ake cewa G7, wanda 'yan takarar ne su bakwai suka haɗu suka ce ba su amince da wannan zaɓi na ita jam'iyya ba.
To kenan bisa ga alamu abubuwan da kake iya gani a majalisa kuma kake iya ɗan jiyowa, mai yiwa a iya samun abin da ya faru a shekarar 2015 maimaita kansa kenan.
Eh, zai iya yiwuwa haka. Kuma za a iya samun shi ɗan takarar ya samu ya ɗare kujera, saboda abin da yake faruwa a ita wannan majalisa ta 10 shine jam'iyyun adawa suna da kujeru sama da kujerun da ita jam'iyya mai mulki take da su, saɓanin a wancan karon a shekara ta 2015. Saboda haka yanzu abin da yake faruwa shine su jam'iyyun adawa kusan su ne suke riƙe da dama na in suka goya ma ɗan takara baya ya iya zama a kakakin majalisa. Sai dai kuma ba a nan gizo yake sakar ba, saboda akwai kungiyoyi daban-daban daban-daban a cikin majalisa, wanda kamar akwai wani gurbi wanda ake ce mai Joint Task Tenth Assembly, wanda yana da 'yan majalisa daga kusan kowace jam'iyya da take da kujera a majalisar, kuma su 'yan majalisar suna da yawa a cikin wannan gurbi. Sannan kuma akwai kowace jam'iyya kuma tana da rukuni nata wanda ake kira caucus. Iya 'yan majalisar suna da rukuninsu wanda dole za a same su a ce to muna neman a wannan ɗinku, bayan kuma can suna da wani wuri a dunkule da suke a ƙarƙashin inuwa ɗaya. To wannan shine zai iya jawo canji a yadda abubuwa za su kasance, domin ita jam'iyya mai mulki ba ta da rinjaye, dole sai ta haɗa gwiwa da sauran jam'iyyu da suke cikin majalisa.
To daga wannan matashiya da Balarabe ya yi mana, ga waɗansu 'yan Najeriya da albarkacin bakinsu kan batun shugabancin majalisar.
Da farko dai sunana Muhammad Musa Dona. Kowace kaka na zaɓe wannan tirka-tirkan 'yan Najeriya sun saba ganin shi. Wato kowane yanki ko kowane sassa na ƙasar na ƙoƙarin su kare martaban yankinsu ne. Suna so su ga cewa shugaban majalisa ya fito daga ɓangaren su, ko da kuwa su ne suka samu shugabancin ƙasa. Wato yana da tasiri sosai ganin irin bambance-bambancen da ƙasar ke fama da shi. Babu wata yanki da take so a ce an bata a baya ba ta samu wakilci a daga sama ba.
Na'am.
So wannan shi ne ya ƙara assasa zafin abun. Kusan kowane yanki za a ga ta yunƙuro tana neman a bata shugabancin wannan majalisa. Kuma yana da mahimmanci hakan saboda yana sa sauran yankunan su ji cewa ba a bar su a baya ba, sannan an dama da su a sha'anin mulki na ƙasan ba. A matsayina na ɗan Najeriya, saboda kuskure ne ina ɗan ƙasa in ce shugabancin majalisa bai dame ni ba.
To sunana Abba Salo Mai Wake Garo. Batun shugabancin majalisa mana awa yana da tasiri sosai ko da mutum ba ɗan majalisa ba ne, kasancewar su 'yan majalisa shi suke wakilta. Kuma yana da interest da ya kamata sa ta kare masa ta tsaya ta yi doka a kai wanda idan bai samu shugaba jajirtacce na gari ba, wannan ba zai samu abin da ake so ba. So dan majalisa, shugaban majalisa yana tasiri sosai ga talakan Najeriya.
Sunana Muhammad Aliyu. Eh, wannan magana haka ne, akwai taimako da dama. Ko da taimakon bai iso gare ni kai tsaye ba, to na tabbata abu ne wanda zai zamto na ci gaban ƙasa. Misali yanzu in aka ce babu nawa a waje, duk abin da zai taho wannan wajen ko da ba zai amfani da ni ba, to ba zai bari ya cutar da ni ba.
Mai magana Hafizu Sani Liman. Eh, tabbas shugabancin majalisa yana da tasiri ga dukkanin ɗan adam da ya shekara ko aka haife shi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Yana da wakilci a zauren majalisa har guda uku. Akwai a majalisar dokoki ta jiha, akwai a majalisar tarayya ta ƙasa, sannan kuma akwai zauren dattawa.
Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya ma lalubo Shirin Najeriya a yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast da Google podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Ana iya sauraron Shirin Najeriya a yau ta gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, ko Unity FM a Jos jihar Filato a kan mita 93.3 da Progress Radio a Gombe, Arewa maso gabashin Najeriya a kan mita 97.3 ko kuma ta Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma ta Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da kuma ta Trust Radio a trustradio.com.ng. To madalla. A farkon shirin kun ji halin da ake ciki kan batun zaɓen shugabannin Majalisar Dokoki ta ƙasa da kuma ra'ayoyin 'yan Najeriya kan wannan dambarwa. Yanzu ga wani masanin harkokin siyasa da mulki tafa da bayani ta mahangarsu kan ko shugaban majalisa na da wani tasiri ga 'yan ƙasar nan da ba mambobin majalisar ba.
Sunana Profesa Kamilu Sani Fagge daga tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano. Ita dai majalisa tana da mahimmanci a tsarin siyasa da gudanar da gwamnati da kuma rayuwar jama'a. Domin ita majalisa ita ce ake kira tushe ma na demokaradiyya. Domin 'yan majalisa ko majalisa su ne wakilai na mutane a cikin gwamnati, su ne bakin mutane, su ne idonsu, su ne kunnuwansu a cikin gwamnati. To amma kuma shi shugabancin majalisar shi ma yana da nashi tasiri a rayuwar jama'a, domin shugabanni su ne wanda za su jagorin ita kanta majalisar, kuma duk wani ƙuduri da za a yi su ne za su ɗora shi bisa jadawalin ita majalisa ɗin. Da haka kaga abun da suka yi zai taimaka ga kyautata rayuwar jama'a.
Sai dai kuma akwai bambanci tsakanin muhimmancin jama'a majalisar ga rayuwar jama'a da kuma wa'anda suke neman muƙamin. Su yanzu masu neman muƙami gaskiya ba suna yi ba ne domin buƙatar jama'a ko buƙatar ƙasa ko don wata aƙida. A'a, suna yi ne domin biyan buƙatar kansu ta siyasa. Don haka wannan ba abu ne wanda yake da tasiri a kan rayuwar jama'a ba.
To shin wanda ya zama wannan shugaba yana da wani tasiri da zai iya yi wa yankinsa?
To shi dai wannan abun gaskiya na farko batun ɗan wane ɓangare ne ko wane addini gaskiya siyasa ce ta su 'yan siyasa. Domin in sun je ma ba lalle su kare ra'ayin wannan ɓangare da ya tura su ba. Kawai suna amfani da wannan dama ne domin su su samu cimma burinsu na hawan muƙami. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a shi wannan ɓangare na wai a ce an wakilci wani ɓangare kaza ko ɓangare kaza, a ɓangaren zartarwa shine dokokin ƙasa suka ba da cewa kowace jiha dole a cikin kwamitin zartarwa, wato cabinet na ƙasa, dole a samu kowace jiha tana da aƙalla wakili mutum ɗaya. Amma majalisa shugabancinta gaskiya abin da aka bayar shine kawai bisa cancantar mutane da kuma abin da su 'yan majalisa suka ga wane ne ya fi dacewa ya jagoranci majalisa, ba wai wani ɓangare ba. Misali mu ɗauki batun addini. Kaga ɗaya daga cikin abin da ake ta kace na ce a kan siyasa shine batun addini. To za ka ga ko da an ɗauki ɗan wani addini, da wuya har ya ƙare tsawon wa'adinsa a cikin wannan majalisa za ka ji ya kawo ƙudurin da ya shafi addini. Maimakon haka ma da ɗan wani addinin da nasan idan an zo badakala da kuɗin jama'a haɗa kansu za su yi, ba ruwansu da bambancin yare ko ƙabilanci ko addini, za su haɗu ne su a ƙasar rubdugu ba tare da kulawa sun kyautata rayuwar mutanen da suka turo su ba.
Yanzu ka lura Najeriya an ɗauki wani salo na maganar karɓa-karɓa wanda suke kira da zoning. Shin wannan abu na karɓa-karɓa yana da wani tasiri ko amfani ga tafiyar dimokuraɗiyya da cin ribar ta ga 'yan ƙasa baki ɗaya?
Gaskiya ba shi da wani tasirin a zo a gani. Na farko dai shi karɓa-karɓa baya cikin tsarin mulkin Najeriya. Wannan tsarin dokokin jam'iyyar PDP ce wacce ta yi a lokacin da take da bukatun ta haɗa kan jama'a ta kawo wannan. To yanzu gashi ya zame mana ƙadangaren bakin tulu. Kusan kowa ma yana batunsa. Sannan abu na biyu kuma shine cewa wannan tasowar da aka yi, idan ka duba a majalisun baya bai tsokane.